Tarayya ta fara barazana ga gwamnatin tarayya wato ainihin ta fara barazana ga waɗanda suka ci bashi a lokacin annobar corona suka ƙi mayarwa. A shekarar 2019 ne lokacin da annobar corona ta ɓullo, gwamnatin tarayya ta fara raba kuɗi domin rage matsin rayuwa. Sai dai hukumar NASIMS ta bayyana cewa da yawa ba su mayar da bashin ba, kuma gwamnatin za ta ɗauki mataki a karon farko. To a karon farko hukumar NASIMS ta fitar da sanarwa tana mai jan kunnen waɗanda aka ba wa bashin da su gaggauta biya. Ta ce hakan zai sa asusun bankunan su kuɓuta daga tsarin GSI na bankin ƙasa CBN, wanda zai iya jawo kwashe kuɗi daga asusun ajiyarsu. Hukumar ta bayyana cewa an riga an ba bankuna umarni da su wawushe kuɗi a asusun duk wanda ya ci bashin ya ƙi biya, inda ta ce za a riƙa wawushe kuɗin da ya shiga dukkan asusun bankin mutum har sai ranar da ya kammala biyan bashin da